Danna subscribe da alamar ƙararrawa. Inganci TV.
Game da yabo, ya ce ya ga wasu ƙungiyoyi sun fi mai da hankali kan yabon Annabi fiye da abubuwan da aka farlanta musu.
Eh, duk da wannan duk yan bidiya ne, so ne. Duk yabon da aka yi wa manzo Allah bai kai wanda Allah ya masa ba. Kuma yabon ba za ka ƙirƙiri kalmomi ne da ka ga dama ba, wasu na kafurci, wasu na shirka, wasu na bidiya, kana dangana wa manzon Allah. Kamar da kwana nan wani dan fim, wai Ali Nuhu ne ko waye, wai aka ce yayi wata waƙa, ya ce wai bayan annabi ba mai, bai ga wani mai taimako ba. Bayan annabi ba wani mai taimako. To mu kan akwai wani mai taimako bayan annabi. Waye shi? Allah. Ka san mawaƙan na yawancinsu gidan bidiya suka fito, duk yan bidiya ne, yan bidiya ne, ba san addini ba. Kowace kalma sai su dangana wa manzon, wai yabo suke yi. Jahili ya taɓa yabon manzon Allah? Jahili, baka san me yake so, baka san me baya so ba, baka san me ya dace da shi, me ya saba shi. Jahili yana yabo ne? Sai da ya tabarga, sai da ya shirka, ya kafurci. Wata rana manzon Allah yana wucewa, sai wata kuyanga ta ce a cikin mu akwai annabin da ya san abin da za a yi gobe. Ya ce bar wannan magana, karki sake faɗa. La ya'lamu ma fi gadin illa Allah, ba wanda ya san abin da ya yi gobe sai Allah. Ya hana ta. Ga waɗannan jahilan sun zo, su suke wayyaban annabi. Allah mu je gaba. Ƙara minti ɗaya. Ganin mala'ika.
Mutum da ya ga mala'ika a sifansa ne na mala'ikan, ko kuma kamar yadda yake zuwa ne a canja masa
Ban gane ba, ban gane ba.
Mutum ba zai iya ganin mala'ika a sifansa ta mala'ika ba. Shin to kamar ran da mutum zai mutu zai ga mala'ika a sifansa ta mala'ika ne ko kuma ya?
Ban sani ba. Subhanaka la bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Kun matsa musu da yawa. In sun je sun haɗe da 'yan Nollywood sun yi tsiraici, ku ce ba su da kunya, sun zama 'yan iska. In sun zo sun yabi annabi, ku ce ba su da, sun yi shirka. In sun ce inda rabbana, ku ce sun yi shirka. Kenan su ba su da mafita. Su iskance ba mafita ba ce a wajenku, su addinance ba mafita ba ce a wajenku, sai dai kawai dole dai kun tsane su ko ta ina, su 'yan wuta ne. Allah fa yana son su, bayan Allah ne. Idan kun ga sun yi ba daidai ba, in dai kuna ƙaunar Allah, ai sai ku kira su ku ce to kun yabi annabi amma kun yi kuskure, san annabi ya sa kuka yi, saboda haka yanzu ga yanda za ku yi, ku je ku canja, maimakon wannan ku je ku ce kaza. Idan kuka yaka ba ku taimake su ba. Ku gane fa, sun kai matsayin da ana zawarcinsu a wata duniyar. Ni tun farkon maganan fitowar 'yan fim na ce ba kyamatar su ya kamata a yi ba, a neme su, a kusance su, a ba su manhaja da ake so su tafi a kai, domin zamanin fim ɗin ake ciki. Ni na san lokacin da idan aka ce wannan ya shiga fim, to kamar a yanzu ne a ce wane ya yi ridda. To sai aka zo sai ga fim ɗin ya fara shigowa gidajen mutane. To yau sai ga shi babu mutumin da ya isa ya zama mutum sai in akwai fim a aljihun shi. Ba shi ne Android ɗin nan ba ko? Idan kai baka kallo, ɗanka yana kallo. In ɗanka baya kallo, ‘yarka tana kallo. In ita ba ta kallo, matarka tana kallo. Yaron da bai iya magana sosai ba ya san sunan wasu 'yan fim ɗin. Ba haka ba ne? To kaji, kaji. To kuma kai ya aka yi ma ka gane abin da suka faɗa ko ka ji abin da suka faɗa? Kaga sai da ka kalla.
Ashe kenan tunda har za ka iya zaunawa ka kalla har ka fahimci abin da suke ciki, to abin da ya kamata shine ka ba su uzuri, ka gane cewa suna da amfani, ka ja su, ka karantar da su domin su amfanar da al'umma. Ni abin da nake ganin ya kamata a yi kenan. Allah ya sa mu dace.